إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'alu an ashabil jahim. Allah ya ce haƙiƙa mu mun aiko ka ne da gaskiya, kana matsayin mai albishir kuma kana matsayin mai gargaɗi, kuma kai ba sai an tambaye ka ba akan 'yan wuta. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa dangane da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinsa, bayan ya ce masa mutanen nan ba za su yi imani ba, kuma irin abin da ka ji suna gaya maka ba kai ne farau ba. Kazalika qala alladhina min qablihim, waɗanda suke gabanin su ma sun faɗi irin wannan, misla qawlihim, irin wannan maganar, tashabahat qulubuhum, zukatansu ne suke iri ɗaya. To amma ka sani da suka ƙi yin imanin nan, to kai fa manzo ne na gaskiya, kar ya sa kai kai kokonto ko kai ƙasa a gwiwa, ka ci gaba da abin da kake. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, ka kau da kai daga gare su, ka ci gaba da abin da aka umarce ka, ka tsaya a kai. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, haƙiƙa mu mun aiko ka ne da gaskiya, kana mai bishara kuma kana mai gargaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ce shi ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiya. Alhaq shine dinul haq, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli. Sannan kuma Allah ya ce shi ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashshiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da' adahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Haƙiƙa mu muka aiko ka da gaskiya, kuma akan gaskiya kake, kuma zuwa ga gaskiya kake kira. Wannan ƙara tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da gwiwarsa da kafafunsa akan abin da yake yi daidai ne, kuma kai mai gaskiya ne, kuma kai kana karantar da alheri, kana jawo mutane zuwa ga gare shi, kana gargaɗi akan sharri, kana kore mutane zuwa daga gare shi. Shine bashiran wa nadhira. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine Bashir kuma shine nadhir. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Kaga wa yunzira wa nadhira wa yubashshira bashiran wa nadhira kenan. Allah ya ce matsayinka shine wannan. Bashiran wa nadhira a nan mansubun ne alal haliyya, mun aiko ka ne a halin kana matsayin Bashir kuma nadhir. Wala tus'alu an ashabil jahim, wanda ita ce kira'ar jumhur. Ma kira'ar al-imamu Nafi' al-Madani da kuma kira'ar Yaqub suna karanta wala tas'al an ashabil jahim, kar ma ka yi tambaya akan yan wuta. Idan ka ce wala tas'al, to la ɗin ta zama nahiya kenan, ana hana shi. Kamar kai ne a ce maka kar ka yi tambaya akan yan wuta, ai azabar su ta ba ma sai ka tambaya ba, kar ka tankaɗa, kar ka yi tambaya, ana nuna maka tsananinsa ne. Idan kuma wala tus'alu, to ka yi gargaɗi, ka yi bishara, amma iya naka kenan. Inna ma anta fadhakkir, inna ma anta mudhakkir, lasta alaihim bi musaitir. Kai.
Kai ba a sa ka a dole ka sa su ba, ballantana saboda wala tus'alu an ashabil jahim, ba za a tambaye ka ba a kansu. Kai naka isarwan shine Allah zai tambaye ka ka isar, amma sun yi aiki da abin da ka isar ko ba su isar ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Shine ma'anar wala tus'alu. Shi kuma wannan sai zama lamun din nafiya kenan. An fahimta? Don haka kada ka tambaya akan halin 'yan wuta. Suka ce ma'anarsa wato ba sai ka tambaya ba. Wasu kuma suka ce karka rinka tambayar ka ce Allah ya gaya maka ya labarin wane da wane, yana wuta ko yana aljanna. Wannan ba aikin ka ba ne. Kai naka kawai ka karantar da mutane, waɗanda suka mutu ba ruwanka da su. An fahimta? Wala tus'alu kuma ba a tambayar ka, bi ma'ana kar ka zama kai subject ne na mutane su rinka zuwa suna maka kwakwafi, wane ya mutu sai a ce maka ina yake, yana aljanna ko yana wuta. Kai ba aikin ka shine a rinka tambayar ka ina su wane da wane suke ba. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Kai dai manzon Allah ne na gaskiya, amma kai gargaɗi, kai bishara wanda yake da rai, wanda ya mutu wala tusalu an asabil jahim, kar a tambaye ka akan su. An fahimta? A ƙarƙashin wannan aya akwai nuna mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi sallama falalarsa da darajarsa a wurin Allah ta kai makura. Allah ya ce inna arsalnaka, wannan wato damiru tafhim da Allah ya ce mu muka aiko ka, bai ma ce ni ba, saboda nuna isa da ƙasaita a mulkin Allah, amma ce a haka ni na aiko ka. Haka duk abin da kake faɗa da izini na kake faɗa, kuma duk abin da kake akan authority kake yi. Haka ka ci gaba da abin da ni na aike ka. Sun yarda ko ba su yarda ba, ni na yarda da kai, kuma na aiko ka ne bil haqq, da gaskiya kake. Abin da ka zo da shi ma gaskiya ne. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Da gaskiya muka saukar da alkur'ani ya baro wurinmu, kuma da gaskiya ya iso ya sauka a wurinku. Bil haqqi kenan. Duk abin da yake da alaka da aikenka gaskiya ne. Shi Ubangiji madaukakin sarki alhaqqu ne, gaskiya ne. Zalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir. Sannan kai ma da aka aiko zuwa gare ka, kai ma gaskiya ne. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaq min rabbihim. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Sannan alqur'anin da ya zo da shi, shi ma gaskiya ne. Inna hadha lahuwa alqasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah. Don haka.